Face ce ku ce ya balle a Najeriya bacin da gwamnatin tarayya ta yi bikin shiryar da tsofaffin 'yan Boko Haram, ko in ce yi wa tsofaffin 'yan Boko Haram wankan tsarki, a jefo su cikin jama'a su ci gaba da rayuwa da nufin cewa ba su koma ƙungiyar Boko Haram ba. Wanda ba sani ba, gwamnatin tarayya ta yi ikirarin da cewa fa ta shiryar da 'yan Boko Haram 400 ba goma a program ɗin da ta yi musu a camp da ke garin Bauchi. Gwamnatin tarayya ta yi wannan program ɗin take da Deradicalization, Rehabilitation and Reintegration Camp. Ma'ana dai a wanke wa 'yan Boko Haram ƙwaƙwalwarsu, a gyara musu tunaninsu, sannan a jefo su cikin jama'a su ci gaba da rayuwa normal. Sannan a ƙarshe kafin a sallame su aka raba musu buhun shinkafa 400, buhun masara 400, kwalaben man gyaɗa 400, akwai magi 400, sabulun wanka da sauran abubuwa da dama. In taƙaice muku da aka yi musu goma ta arziki har da cokula da plate ɗin cin abinci da magi da gishiri. 'Yan Najeriya da yawa ya ɓaci domin suna ganin da cewa fa ta ya za a yi ɗan ta'adda ya zo shi kuma ana yaba masa, ana wani bashi kuɗaɗe, ana bashi buhun shinkafa ban talaka Najeriya. Shi ɗan ta'adda ai kamata ya hukunta shi, irin su makamantan su ma kamata ya ce a harbe su a raba su da duniya. Wasu mutanen ku suna ganin da cewa fa abin da gwamnatin tarayya ta yi shine daidai, domin gwamnatin tarayya ta kasa kama su, suka kawo kan suka ce sun tuba, kamata a ja su a jiki domin su daina wannan ta'addancin. Waɗanda ya fi ƙarfin ka sai ka ci gaba da shi wasa, ina aka ci gaba sai dai su ci gaba da kashe talakawan Najeriya. Ta ɓangaren gwamnatin tarayya fa ta tirsasa waɗannan tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin su yi alƙawari da Alƙur'ani mai girma da cewa ba su sake yin wannan ta'addanci ba. Wannan tsofaffin 'yan Boko Haram guda 400 ba goma ga jihohin da suka fito. Banda arewacin Najeriya har da kudancin Najeriya, kuna gani Cross River da kuma Akwa Ibom. Ya akwai wanda ba 'yan Najeriya ba, akwai Niger, akwai Chad da akwai 'yan Mali. Har yanzu zanga-zanga da 'yan Najeriya ko talakawan Najeriya suke fa akan wannan lamari shine kamar yadda aka raba tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin shinkafa da taliya da cokula, kamata a bi duk wani talaka a Najeriya a raba masa wannan kayan masarufi. Amma ba abin tambaya nan, shin me ra'ayinku na ganin zanga-zanga da ake? Kuma shin kuna ganin cewa ya dace a sako waɗannan tsofaffin 'yan Boko Haram ko kuma wani hukunci kuke ganin ya dace da su? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Wal ba kunna muku cikakken bidiyon rantsuwar da aka musu ku gani da idanuwanku.
Another batch of repentant combatants passed through the torch of self-conviction with a promise not to participate in any activity that is counter to the unity of the country.
Reflect back, I see that what I'm doing is not good. That is why I felt to just repent to the Almighty God and leave what I'm doing. It's better for me to go and stay in peace with everybody.
These are the 390 individuals who have entered the walls of Operation Safe Corridor through Nigeria's non-kinetic approach, which started in 2015 and its operation stretching beyond the Northeast.
Go through a well-structured Deradicalization, Rehabilitation, and reintegration program.
Ga soja yana bayani. Wankan tsarki. Ya gaya musu inda matakin da suka bi kafin a sako su da kayan nan.
The process saw through the transformation of these individuals that are ready to partake in nation building.
I am confident that based on the therapeutic interventions this set of clients have undergone under the proficiency and watchful eyes of the local treatment team, as well as the Big Five inventory tools that was administered to them, they have been inculcated with positive virtues.
However, the stories of the resurgence of activities of these groups are begging for answers.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya. Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.